Iyayen wannan ƙungiya da iyayenmu na wannan gari, mahalarta taro, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. To, da farko zan fara da taya murna ga shi wannan ɗan takara da ya samu nasara na wannan primaries ɗin. Sannan na biyu, zan so ne amfani da wannan dama, duk da cewa baya wannan wajen walima, mai amfani da wannan dama na isar da wannan sako ga mahalarta wannan walima don su fahimci shi kansa ɗan majalisan wane ne shi, kuma menene amfaninsa ga al'umma. A ga wanda bai sani ba, suna Barista Bashir, kuma ina daga cikin ɗaya daga masu wato researchers na su 'yan majalisu a mataki na tarayya. Akwai wata institute da aka kirkirai ta mai suna National Institute for Legislative and Democratic Studies. Muna daga cikin lauyoyi da suke research a wannan institute ɗin. So yasa ne amfani da wannan dama domin na ɗan mana a gurguje wani abu da ya kamata mu sani game da menene shi kansa aikin ɗan majalisa, saboda da yawa muna yin zaɓen amma ba mu san me muke zaɓa, ko kuma ba mu san me hakkin su a kanmu ba, ko kuma me hakkin mu a kansu ba. So a wannan na ɗan yi wani rubutu da nake so na ɗan bi cikin sa a taƙaice, wanda na yi shi gaɓoɓi guda huɗu. Na farko shine akwai wasu rabe-rabe da shi aikin ɗan majalisa yake da shi a mataki na wato ƙirƙiran doka da suke yi a shi kansa zauren majalisa da yake na tarayya. To, a ƙarƙashin wannan akwai wasu gaɓoɓi guda uku, wanda shine shi kansa gundarin yin dokan, sannan na biyu wakilci da suke yi ga al'umma, sannan na huɗu kuma sa ido da suke yi ga sauran wato ɓangarori na gwamnati. A na farko da na ɗan ɗauka shine na maganar doka. Idan muka duba sashe na huɗu na kundin tsarin mulkin Najeriya, ya ɗora nauyin ƙirƙirar doka, wato kamar doka ne idan tana matakin proposal ko neman kawo wani doka ko ƙirƙirar wata doka domin magance wata matsala ko kuma kawo wani ci gaba ga al'umma. To, a wannan ɓangare su 'yan majalisu suna da damar su ƙirƙiri wannan ko su kawo wannan proposal na bill domin aiwatar da doka wanda za ta wato za ta kawo ci gaba ko kuma sauyi a wani ɓangare da ake da matsala a ƙasa gaba ɗaya. So shi wannan bill, kusan institute da nake aiki yanzu haka sukan kawo mana mu drafting bills, ko sun kawo bills ɗin mu analyzing, wato mu bincika ta cancanta ko kuma akwai wani shawarwari da ya kamata a ba a kai, ko kuma a soke ta gaba ɗaya. So idan sun kawo wannan bill ɗin, za a bincika a duba wato amfanin su ga al'umma, ko kuma kar ma ya kasance sun kawo ta kuma akwai wata wanda already tana aiki, wata doka da take aiki. Bayan haka akwai motions da suke kawowa, wanda idan wani abu ya taso na gaggawa, daga cikin aikin majalisu shine za su zo su kawo wasu motions domin a ga an magance wannan issue cikin gaggawa. Sannan suna da power, suna da iko ƙarƙashin wannan su iya challenging duk wani budget da aka kawo domin a aiwatar da wasu ayyuka na Najeriya don ci gaban Najeriya. Shi ne nake so mu sani, duk da abubuwan da ɗan yawa. Duk wanda yake son copy na wannan abun zai iya samu na daga baya na tura masa saboda ya sani. Amma dai da Turanci na rubuta, zai matuƙar taimakawa wajen fahimtar hakkin ku akan shi wanda kuke so ku zaɓa, saboda ku tabbatar an yi zaɓe, an yi muku wakilci wanda ya kamata. Na gode, Allah sa karatu.